Masu kallon mu, barkanmu da yammaci, barkanmu da arzikin saduwa a cikin shiri na musamman da muke kawo muku a wannan zaure na Facebook na Freedom Radio Facebook Nigeria. Masu kallo, na san kuna ta dako domin tun jiya mun shelanta muku cewa insha Allahu za mu karɓi baƙuncin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ba baƙo ba ne ba. Duk masu kallo da masu sauraro duka suna sauraron shi. Malam Aminu Daurawa shine tsohon shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano. Haka zalika Malam Aminu Daurawa shine jami'in hulɗa da jama'a na Majalisar Ta'awun ta jihar Kano, wato majalisar da ke haɗa kan malamai a nan Kano. Haka zalika shine mamallakin makaranta, wato ta kwalejin Zamzam da aka fi sani. Malam Aminu Daurawa, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, tun jiya shafinmu ya cika da saƙonni, masu kallo suna dako. Kuma tuni dama na riga na ambata muku cewa maudu'in da za mu tattauna da malam shine kowa ya san yanzu a yanda ake cikin ni halin ni'yasu ko kuma halin ha'ula'i da musulmai da ma gabaki ɗaya al'umma suka shiga na tsadar rayuwa na yanda komai ya sauya. To, me ya kamata musulmi ya yi a wannan lokacin? Da akwai abubuwa da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koya mana cewa idan mutum ya tsinci kansa a wani hali, to sai ya koma ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wannan shine maudu'in mu da za mu tattauna a wannan lokacin. Akan haka wato muka ga zarafin cewa ya kamata, duk da malam yana da wani aiki a gabansa, muka ce lalle ya kamata ya zo ya amsa kiran masu sauraro kuma ya amsa gayyatar da Freedom ta yi masa domin a tattauna da shi a wannan zaure na Facebook akan yadda abubuwa suka sauya da tsadar rayuwa da kuma me ya kamata musulmi ya yi a wannan lokacin. Malam, bari in sake maka sallama a karo na biyu.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, shin idan ana daɗi me musulmi ya kamata ya yi kafin ma mu zo rashin daɗi?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi da arziki da talauci da samu da rashi duka daga Allah ne, amma kowanne yana da sababi. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi ne ya ƙaddara wasu su zama masu kuɗi, wasu su zama marasa kuɗi. Kuma ya roƙe mu mu dinga roƙonsa ya ba mu abu biyu, ya ba mu duniya, ya ba mu lahira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Allah bai hana a yi arziki ba, Allah bai hana a yi kuɗi ba, Allah bai hana a ji daɗi ba, Allah bai hana a mallaki abin duniya ba, amma abin duniyan da za a same shi ta hanya mai kyau kuma a kashe su ta hanya mai kyau. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni'mal malu salih lirrajul salih. Madalla da dukiya mai nagarta komai yawanta in ta shiga hannun mutum mai nagarta komai nagartarsa. Idan dukiya mai nagarta aka nemi kuɗi ta hanyar da ta dace aka tara su kuma aka kashe su ta hanyar da ta dace, to wannan shine abin da maƙasudin neman kuɗi. Ka ji daɗi a duniya kuma ka ji daɗi a lahira. Wannan ya sa Allah ya buɗe mana duk wasu ƙofofi da za mu yi arziki, duk wasu ƙofofi da za mu yi kuɗi. Babu inda Ƙur'ani ya yabi talauci. Babu wata aya ko ƙwaya ɗaya cikin ayoyi 6,036 Alƙur'ani da ta yabi talauci. Dan babu wani hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iya yabi talauci. So talauci jarabawa ce. Idan mutum ya samu kansa a ciki an gaya masa yadda zai yi. Shi ma arziki jarabawa ne. Idan mutum ya samu arziki an gaya masa abin da zai yi. Da haka wani malami ya rubuta littafi mai suna Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin, cewa da wanda Allah ya masa arziki ya gode masa, da wanda Allah ya jarabce shi da talauci ya haƙuri, wa ya fi samun cin nasara ko kuma wa ya fi cin jarabawa ko kuma wa ya fi alheri? Wannan wadata aka yi masa ya gode. Ba dukkan wanda Allah ya masa wadata ne yake godewa ba. Wannan kuma talauci Allah ya jarabce shi da shi ya yi haƙuri, ya iya sarrafa talaucin yadda ba zai cutu ba. To mutane suna da kallon talauci da wadata ta fuskoki guda huɗu. Akwai wanda suka ɗauka duk wanda ya arziki shi ne ya wa kansa arzikin. Duk wanda yake cikin talauci shi ya wa kansa talauci. Masu wannan bincike da masu wannan nazari suna ga arziki dabara ce da wayo da iya nema Da dagewa da ƙoƙari da kuma buɗe hanyoyi na dabarun samu. Da haka duk wanda ya arziki shi yawa kansa, ba sa hannun kowa. Haka suna ga talauci mutum shi yake jawo wa kansa. Don haka sai ya zama a wannan ra'ayi suna ganin duk talaka shi ya jawo kansa talauci, duk mai arziki shi ya jawo kansa arziki. Wannan ana kiranta nazara wato ƙaruniya, wato irin tunanin Ƙaruna kenan da ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Dabara ta da wayona da sanin tattalin arziki na da hikimomi na suka sa na tara wannan arziki da wannan dukiya. Sannan na biyu, akwai waɗanda suke ganin shi arziki kawai daga Allah ne, ba shi da wani dalili. Kawai Allah ne ya ga dama ya kasa duniya biyu, yau wasu arziki, ya jarabci wasu da talauci. Da haka masu arziki haka Allah ya su da arzikinsu, masu talauci haka Allah ya su da talaucinsu. Har suna cewa da misali a Kano, mu ɗauki Kano a matsayin misali, suka ce da za a ce a raba dukiyar Kano kai ɗaya, su Dangote, su Aminu Ɗantata, su abin nan Abdulsamad, a ce kowa ya zo a raba kuɗin, a kowa ya da arzikinsu da arzikin kowa ma da ke Kano, duk a raba daidai.
Arzikinsu.
Mutanen Kano in miliyan goma goma ya kama, kowa a bashi miliyan goma goma har su ɗin. To bayan shekara kowa zai koma inda yake.
Za a koma yadda ake.
Yawwa.
An cinye?
Wanda dama ba mai arziki ba ne zai cinye miliyan gomansa ya dawo tsiyarsa. Wanda ko mai arziki ne sai ya koma miliyan dubu dubunsa ko ya koma miliyan malala ɗinsa.
To ko shi sa ake cewa arziki a ƙashi yake.
Yawwa, to akwai masu wannan nazarin, shi ma nazari ne, mazhaba ce, aƙida ce, a haka suka fahimci arziki. Cewa mai arziki mai arziki ne, ko ka ƙwace sai ya dawo. Mai talauci mai talauci ne, zaka ba shi duniyan nan sai ya cinye ta ya koma matsiyacinsa. Wannan ita ce mazhaba ta biyu. Mazhaba ta uku suna ga shi ma talauci wani babban gata ne. Idan Allah ya ka talaka bai ɗora maka nauyin kowa ba, ba mai neman ka, ba ka neman kowa, ba za a yi maka hisabi mai yawa a lahira ba. Da haka har suna da baitoci da suke yaban talauci, cewa suna kuma zargin masu arziki. Suna ga duk wanda ya arziki ya yi laifi. Don haka suna ga bai kamata mutum ya ji daɗi ba. A irin wannan akwai wata mazhaba a Indiya da suke da wannan ra'ayin, suke yaban talauci da tsiya cewa shine daidai, arziki shine laifi. Da haka duk wanda ya arziki a cikinsu ya zama abin gudu. Sannan mazhaba ta huɗu, akwai wanda suke ga eh, Allah shi yake ƙaddara arziki, amma akwai dalili da sababi. Allah shi yake ƙaddara talauci, akwai sababi da dalili. Don haka idan mutum ya faɗo Allah ya ba shi dama, ya yi amfani da sababin da Allah ya ba shi, zai iya yin arziki. Haka kuma wanda Allah ya jarabce shi, ko da ya riƙe sababin ko ba zai arzikin ba idan Allah bai turo masa arziki ba. To wannan sai ya zama mazhabo kenan guda huɗu. Sai mazhaba guda biyu ta siyasa. Mazhaba ta siyasa guda biyu akan talauci da arziki, akwai mazhabar gurguzu, akwai mazhabar jari hujja. Su ‘yan gurguzu su ne suke ga arziki na ƙasa ne, bai kamata a bar Hassana ta yi kuɗi tafi matan garinsu kuɗi ba. In kika yi kuɗi da yawa sai a kai ki ƙara, cewa ya aka kwana cikin talauci ki kika mallaki maƙudan kuɗi, saboda haka kin ci da gumin wasu kenan, kin tara kaza, sai gwamnati ta san dabarar da ta fizge wannan kuɗin ta dawo da shi hannun ƙasa.
Shi ne take ɗaɗɗora musu haraji.
Yawa, ɗora musu haraji, a ɗora musu jangali, a ɗora musu abubuwa da yawa da zai matse arzikin ya dawo hannun ƙasa.
Haka.
So akwai kuma mazhabar su kuma 'yan jari hujja, su kuma suna ga kawai a ƙyale kowa ya nemi kuɗi ta yadda ya ga dama, ya amfani da gumin wasu, ya amfani da ƙarfin wasu.
Su ne capitalist.
Yawa, 'yan capitalist. Saboda haka kuɗi kawai shine magana, kana da kuɗi kana da hujja. Su ake kira 'yan jari hujja, akwai 'yan hujja jari. 'Yan hujja jari su ne masu karatu, meye hujjarka? Karatunka. Su kuma 'yan jari hujja su ne kuɗinka shine arzikinka, shine lafiyarka, shine mutuncinka. Wannan yasa suka haukata mutane akan su yi kuɗi ta kowace hanya. Za ki ga wani kuɗinsa ta hanyar tsafi yake yi. Za a ba shi kayan tsafi ya je ya fasa kabari, ya ɗauki wani part part na jikin matattu, ko a je a kashe mutum a yi tsafi don a tara kuɗi. Da haka masu neman kuɗi ta hanyar tsafi lallai sai sun yi kuɗi ko da ƙarfin tsiya-tsiya. Sannan akwai masu yin kuɗi ta hanyar kidnapping. Yanzun nan nake ji a masallaci wani yana faɗakar da mu cewa ita ma wani babban business ne na haramun da aka fito da shi a duniya, waɗanda wasu ke ganin bari su dinga ɗauke 'ya'yan mutane ko 'yan uwansu ko su kansu akan sai an ba su kuɗi. Wanda wannan sana'a da muna jin labarinta a wasu ƙasashe, amma yanzu ta shigo Najeriya har ta shigo mana Kano.
Ka ji an ɗauke yaro, an ɗauke mace, an ɗauke kaza, kuma abin takaici har da matasa a ciki. Za ka ga suna ta ɗaukan mutane, wani abun ma har da kisa a cikin wannan.
Sosai. Kuma yara ƙanana wanda shekarunsu bai gaza ba.
Yawwa, to haukacewa ne, wannan ya ga wancan da mota, ya ga wancan ya yi gida, ya yi aure, ya riƙe ƙatuwar waya, saboda haka shi kuma ya rasa yadda zai yi wannan kuɗin. Sai kawai shaiɗan ya zo ya suranta masa a zuciya cewa ka shiga yin kidnapping da sace mutane kana neman kuɗin fansa. Duk da hatsarin da suke faɗawa da rashin halaccin wannan a addinance, a siyasance, a zamantakewa, amma sun ɗauki wannan a matsayin mummunan hanya ta tara abin duniya. Sannan hanya ta uku, akwai wanda suke neman kuɗi ta hanyar sata da fashi da makami da ƙwace da ɗibar dukiyar gwamnati, ɗiban ma na hauka. Jiya nake ji a labaranku ana hira da wato Maina wanda yanzu haka wanda ake yawwa, eh, ana neman sa ruwa a jallo.
Wannan na wanda ya kula da hukumar asusun 'yan fansho. Na 'yan sanda.
To a cikin jawabinsa yana cewa ya tara tiriliyon 1 da kusan rabi a gwamnatin da ta gabata. Haka ya tara tiriliyon 1 da kusan rabi a wannan gwamnatin. Ya ce a tambayi gwamnatin ina wannan kuɗin.
Wato abin daga can ne.
Eh.
To sata za ta faɗo a cin hanci da rashawa.
To kenan, to kin ga maganar hukumar cin hanci da rashawa an kafa don ta yaƙi da cin hanci da rashawa, a ƙwato kuɗaɗen jama'a da aka sace. Sai ga shi kansa shugaban hukumar shi ma ya faɗa komar, ana zarginsa da maganar cin hanci da rashawa.
Ana zargin sa.
To kin ga haka nan sace-sacen nan da zamba da ha'inci da cuta, duka waɗannan haukacewa mutane suka yi akan sai sun yi kuɗi da ƙarfin tsiya ko ta halin ƙaƙa, saboda suna ga in mutum ya yi kuɗi ya fita da kaza.
Ta halin ko
Wani ma saboda satar har ta hauka ma ake yi. Wato kuɗin da mutum yake ɗiba ɗin sun wuce ƙima, sun wuce lissafi, sun wuce cinsa.
wani har ya mutu.
Ba ma dan ya ci ko ya sha ko ya sutura ko ya magani ko kuma a'a, kawai abin ya zama ciwo ne, satar ta zama ciwo a jikinsa.
Ko danginsa.
Kawai a ɗebi kuɗi dai ko ma me za a yi da su a ɗiba. To wannan tunanin musulunci bai yarda da shi ba.
Malam, shi ne wani malami masani na Jami'ar Bayero ta Kano, Profesa Malumfashi, kwanakin baya muka yi wani yake ta'aliki ya ce irin wannan ita ce ake ce mata kleptomania. Wato wani ciwo ne da mutane suke da shi na satar dukiyar mutane. In ba su da shi ma sai su saci kayan da ke hannunsu na dama ko na hagu.
Su mai da shi hagu.
Eh, in ba haka ba su ji daɗi.
To wannan kin ga ciwo ne, ya zama ciwo wannan. To shi musulunci yana kallon arziki da wadata dukansu jarabawa ne. Kuma Allah shi ya ƙaddara wasu su yi arziki da wani sababi da Allah ya ƙaddara, wasu ba za su yi arziki ba da wani sababi da Allah ya ƙaddara. Idan mutum ya samu kansa cikin rashi, akwai ladubba da ƙa'idodi da shari'a ta shimfiɗa masa yadda zai rayu a cikin wannan ba tare da ya cuta ko an cuce shi ba. Idan mutum ya samu kansa a cikin wadata, akwai wasu ladubba da shari'a ta shimfiɗa masa wanda zai rayu a kai ba tare da an samu gaba ko ƙiyayya ta ɓarke tsakanin masu wadata da marasa wadata ba. Abin da za ki lura da shi shine, in kika kula yanzu talakawa suna jin haushin masu kuɗi, masu kuɗi kuma suna jin haushin talakawa. Kuma suna amfani da wannan a matsayin biyan buƙatunsu na siyasa. Har an wayi gari yanzu idan ba Allah ya kawo mana wani gyara ba, to nan gaba komai sai an raba shi biyu.
Na talaka da na mai kuɗi.
Yanzu an fara da na unguwanni. Akwai unguwannin masu kuɗi, akwai unguwannin talakawa. Kuma duk wanda ya fito a unguwar talakawa idan ya yi arziki dole sai ya tashi, in ba haka ba sa shi za su yi gaba. Haka duk wanda kuma ya tsiyace a unguwar masu kuɗi to sai ya sayar da wannan gida ya koma na talakawa, unguwar talakawa. In ba haka ba wannan masu arziki za su sa shi gaba. Zai ga ba zai iya biyan kuɗin wuta ba, zai iya kuɗin ruwa ba, zai iya tada babban inji ba, ba zai iya maintaining ɗin wannan ƙaton gidan da ya ba. Dole ya nemi wani mai arziki kusa da shi ya siyan masa da wannan gidan ya tashi ya koma unguwar talakawa. Haka in kana unguwar talakawa sai Allah ya maka arziki sai ka ga an dame ka. Miƙo min kaza, ba ni kaza, kai kai laifi, kai kai kaza, kai ai ta goge maka mota, ai ta kankare maka fenti, ai ta fasa maka kaza gilas, ai ta jefe jefe, a ce ka leƙo matar wani, ka yi katanga ta fi ta kowa, kana siya gidajen maƙota, har sai an matsa maka ka kwashe kayanka ka bar unguwar ka koma unguwar masu arziki.
Wani
To haka nan makarantu yanzu an raba su.
Na talakawa.
Makarantun 'ya'yan talakawa da makarantun 'ya'yan masu arziki. Kin ga an raba unguwanni, an raba makarantu, an raba kasuwanni ma. Akwai manya-manyan shagunan da talaka bai ma isa ya je bakin shagon har ya ce zai iya sayan wani abu a ciki ba. Haka nan abin hawa. To komai yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana raba kansa, yana raba kansa, yana raba kansa.
To za a wayi gari in aka tafi a haka, babu wani ayyukan jin ƙai daga masu arziki zuwa ga talaka, babu wani yunƙuri na nema daga talakawa, suna ga duk wanda ya arziki ya zama abin haushi. Yanzu zaki ga ko tafiya ake a mota, in kana da babban mota, sai wani ya zo ya goga ma, ya kara ma, ya goge maka motar. In kai magana sai a ce, "Alhaji, ai ka fi ƙarfin haka."
Haka yake kuma a baka haƙuri.
Amma in kai ka ture shi sai a ce, "Haba Alhaji, ya kana da katuwar mota, shi yana babur, Alhaji zaka ture shi?" Sai ka gyara masa, sai an riƙe ka ka gyara masa. To kin ga wannan rashin jituwar, musulunci tun da farko ya yi la'akari, sai ya faɗi me ya kamata mai arziki ya yi a lokacin arzikinsa, me ya kamata talaka ya yi a lokacin talaucinsa.
Wato duk wannan shi ya sabbaba wannan matsala da muke ciki.
Duk shi ya sababa wannan matsalar da muke ciki. To sai ya zama shi mai arziki sai aka sa masa wasu abubuwa guda uku a musulunci. Na farko akwai zakka. Wallahi da mun ɗauki tsarin zakka yadda musulunci ya ce, ana fidda ita yadda Allah ya ce, za ta sauƙaƙa zafin talauci a tsakanin al'umma. Domin 1 over 40 ɗin masu arziki, yanzu mu ɗauka a Kano, a ce muna da hamshaƙan masu kuɗi mutum 1000 da kowanne ya mallaki miliyan 1000. To ki buga miliyan 1000, a fitar da miliyan 25 biyar sau 1000. Miliyan nawa kenan? Ba ki da calculator ya lissafa mana. Miliyan 25 biyar sau 1000.
Sau dubu.
Idan ka fitar da wannan miliyan 25 biyar sau 1000, ka fitar da zakkan mutum 1000 ne fa kaɗai, wanda kowanne ya mallaki miliyan 1000. Sai ka sakko waɗanda suka haura miliyan 1000 a jarinsu. Don na ga wani ma an rubuta a intanet cewa jarinsa ya kai dala biliyan 16.
Dala.
Kuma musulmi ne. Dala biliyan 16 ƙarfin jarinsa da tattalin arzikinsa. To idan ka ɗauki wannan ka ce za ka fitar da zakka dala biliyan 17, zai raba su 40, ya fitar da ɗaya bisa arba'in a shekara. Nawa ne za a fitar zakkar wannan kuɗi? Ki ɗauko masu miliyan 500 biyar, aƙalla mu samu mutum 200 ko 300 ko 2,000 wanda jarinsu ya kai ƙarfin miliyan 500. Kowanne zai fitar da miliyan 12 da rabi rabi a zakkarsa. Ki ɗauko masu miliyan ɗari ɗari, ƙarfin jarinsu miliyan ɗari ɗari ne. Kowanne zai fitar da miliyan 2,500,000 na miliyan 100n jarinsa duk shekara. A tattara waɗannan kuɗi, a zo a kafa hukuma wadda za ta gudanar da wannan kuɗi wajen zafa, wato sauƙaƙa
Wato ita kanta hukumar za ta kula da yadda za a yi rabon zakkar.
Yadda za a yi rabon zakka da kuma wacce za ta dinga yi wa masu arzikin kima arzikinsu. Ai ba jira za a yi mutum sai ya kawo ba.
Su za mu ce regulation a turanci.
Yadda gwamnati ta yi doka dole ka bayar da haraji, ta yi doka dole ka ba da kaza, to haka ya kamata a yi doka dole ka ba da zakka. Kuma zakkan nan da ita za a zauna da kai a kimanta ƙarfin kuɗinka, kuma a baka a rubuce ga abin da Allah ya ɗora maka za ka fitar.
Haka.
Sannan kuma mutane su gamsu cewa in an karɓi wannan zakka za a raba ta yadda Allah ya ce, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Kin ga Allah sai ya fara da talakawa da marasa shi. Sannan hanya ta biyu da Allah ya ɗora masu arziki don a samu sauƙin rigima da rashin fahimta shine yin waƙafi. Wannan waƙafi yanzu ya ware matsaloli kusan kaso 80 a wasu ƙasashe na musulmi. Kin ga mu abin da muka saba sai dai mu masallaci ko mu islamiyya kaɗai.
Haka.
Makarantar islamiyya da masallatai kusan sun ishe mu. Wanda muke buƙata har ma maimaitawa ake ta yi, kowane layi masallaci, kowace unguwa masallaci, masallatai suna nema su yi yawa. Abin da ya kamata mu juya hankalinmu yanzu shine yin waƙafi na shaguna da kantuna da jari wanda za a dinga juyawa daga ciki ana fitar da kuɗin ana ware wata matsala. Yanzu misali wani ya gina shaguna guda 100, ya ce waɗannan shaguna ya yi waƙafin su fi sabilillahi. Kowane shago za a karɓi 100,000 a shekara. 100,000 sau 100 za a karɓi miliyan 10 misali. Wannan miliyan 10 kuma ya ce an yi waƙafin wannan kuɗi, masu aikin a ba su miliyan 2. Miliyan 8 a yi amfani da ita wajen abin da ya shafi marayu ko zawarawa ko ba wa yara admission su tafi makarantu, scholarship su je su yi karatu, ko kuma ba mutane jari su juya su dawo da kuɗin. Kin ga an yi waƙafi ne na kuɗi.
Sosai kuwa.
To waɗannan auƙaf ɗin za ki ga yanzu wani yake gaya mun, ni wani balarabe muna cin irin abincin nan na azumi da ake rabawa. Sai yake gaya mun ya ce wannan abincin da ka gani malam shekara 300 ana yin sa.
Ana rabawa a matsayin waƙafi.
Ana rabawa a matsayin waƙafi.
Waƙafi.
Tun kakannin kakannin masu yin ne suka ga cewa ya kamata mu ware wani kuɗi mu gina hotel, mu yi masana'antu, mu yi gona, a dinga karɓar jarin ana yin abinci duk Alhamis da Litinin da watan Ramadana, ana kawo azumi harami, ana kawo abinci haramin harami.
Kuma gashi ya ɗore.
Ana ba da abincin misali mutum 10,000 duk Alhamis da Litinin. A Ramadana ana ba da na mutum 30,000 kullum ta duniya har Ramadana ya wuce. Wannan kuɗi ba su ƙare ba, suna nan suna ta tafiya, jikoki suna ba wa jikoki, jikoki suna ba jikoki. Sannan abu na uku shine wato sadaka. Sadaka da ayyukan jin kai. Wataran wani ciwo zai ɓarke ko ta larura za ta ɓarke, a ce mutum ya yi foundation, ya ɗauki wani nau'i na wata musifa da ke damun mutane ce zai yaƙi da ita. Kamar da za mu ga Turawa da yawa suna irin wannan. Wani yana yaƙi da kurkunu, wani yana yaƙi da ɓarkewar baki ko leɓe, wani yana yaƙi da rashin ruwan sha, wani da cutar ashima, wani da cutar ciwon ƙoda, wani da cutar mafitsara, wasu kaza ki ga suna kawo miliyoyin kuɗi suna sakawa a waɗannan ɓangarori.
Mafitsara.
To waɗannan ta ɓangaren masu arziki kenan.
Kafin ka tsallaka, waƙafi da foundation me bambancin su?
Shi waƙafi za ka yi ne ko da ka mutu wannan aikin ba zai dawo hannunka ba.
Zai ci gaba da gudana.
Zai ci gaba da tafiya kamar ka zare hannunka, ka danƙa abin, ka fidda shi daga gadonka, ka fidda shi daga jarinka, ka fidda shi daga hannunka. Kawai gudanarwa za a dinga, ko ka mutu ba za a raba wa iyalanka gado da wannan ba. Shi ko foundation zai iya zama yanzu ne kake da kamfani sai ka ce to ribar da nake samu zan dinga fitar da 10% ko 5% na wannan ribar da na samu zan dinga bayar da ita zuwa ga wani aiki da za a dinga yi na alheri. Kin ga wannan da mutum ya rasu tsayawa zai yi tunda bai riga ya mai da shi na dindindin ba.
Haka.
Shine bambancin su. To ta ɓangaren talakawa kuma, shi talaka na farko ya tashi ya nema. Kada mutum ya ɗauka tunda za a bashi zakka, za a yi waƙafi, za a bashi sadaka, ya bari zuciyarsa ta mutu. Musulunci bai yarda da maula ba, bai yarda da bara ba, bai yarda da roƙo ba, bai yarda da tumasanci ba, bai yarda da maula ba. Abin da ya ce ka tashi ka ɗauki ka yo itace a gadon bayanka ka kawo cikin gari ka siyar, ya fi daraja a gare ka da wajen Allah da ya halicce ka fiye da ka zo kana yin bara da niyyar sai an baka wani abu. So kowa so ake yi zuciya ka a rena sana'a. Sana'o'i ga su nan barjak waɗanda ba ma yi. Yanzu akwai wanda ya gaya min ya ce ya taɓa zuwa wata jiha sai aka ce wai ai ba a da sana'a a jihar, sai ya ce to yanzu na ɗauki mutum 1000 aiki yanzu yanzu. Daga gidan rediyo ya faɗa. Ya ce na ɗauki mutum 1000 aiki, duk wanda ya ga ƙarfe ko ƙusa a kan titi ba na kowa ba ya ɗauko ya kawo ya same ni a guri kaza. Ya ce sai da ya yi tirela 8 na ƙarafa tsakanin farantai da ƙusoshi da waya. Ya ce wannan kayan neman sa ake wurjanjan a ƙasar waje. Yanzu ya buɗe kamfani yana fitar da ƙarafuna yana kai su ƙasashen Japan da China da wasu ƙasashe.
Jari bola kenan na ƙarafa.
Jari bola. Yawwa, jari bola na ƙarafa. So akwai wanda kuma ya ce min leda yanzu shi kuma yake sarrafawa tun daga Saudiya ya fara sana'a. Ya ce in ya je bola sai ya sa a tattara leda, ya sai wani inji haka da yake matse ledar haka ta zama ta haɗu guri guda. To ya ce to yana sarrafa wannan leda, yanzu ya dawo Najeriya ya buɗe irin wannan, yana bi yana tsintan ledoji yana sarrafa wannan. Akwai wanda suke na kwalabe, akwai wanda suke na kaza. Sana'o'i ga su nan barjak. Kuma gwamnati kullum za ki ji an ce tana so ta ba mutane jari. Amma matsalar ana ba da jarin mutane suna cinyewa. Kwanan nan ƙungiyar manoma ta jihar Kano suka same ni a ofis. Suka ce malam da Allah muna son ka yi huɗuba mai zafi akan cinye bashi. Suka ce mun je mun karɓo kuɗin gwamnatin tarayya sama da miliyan 10,000 akan za a raba wa manoma jari, in sun yi za su dawo da kuɗin.
Amma yanzu babu an cinye.
Ya ce kaso 10% ne suka iya dawo da kuɗin. Ragowar wani ya je ya sai babur, wani ya yi aure, wani ya sai gida, wasu ma ba manoman ba 'yan siyasa suka shigo suka danne manoman.
Suka karya.
Suka karya abin suka kawo mutanensu, sai mutum ya je ya nuna gonar da ba tasa ba sai a ɗauki maƙudan kuɗi a bashi sai ya tafi. Suka ce abin ya lalace, kuɗaɗen nan sun tafi. To yanzu gwamnati ta ce sai mun dawo da wannan za a hau da mu step na biyu a kai mu miliyan kaza, biliyan kaza mataki.
Mataki na biyu.
To kuɗin ma ba su fito ba.
Gaskiya.
Ba su fito ba.
Wato shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai sabbaba mana matsala.
Kin ga shi ma yana ci abin da yake sabbabawa.
Kullum zaki ji an ce an raba kuɗi. Kwanan da ji gwamnatin tarayya tana za ta raba biliyan ko nawa ne? Na manta alƙalamin yawan kuɗin. To waɗannan kuɗi in dai ya tabbata ya shiga hannun talaka, ba a yi wuru-wuru da su akan hanya ba. Tunda kin san matsalar mu ta Najeriya, kullum muna da tsari mai kyau, amma masu gudanar da tsari ne suke da son zuciya.
Tabbas.
Sai ki ji an ce a majalisa sun kwashe kaso kaza, ko kuma an karkatar zuwa ga wasu masu wani ra'ayi ko wasu 'yan gata. Shi talakan da aka yi dan shi ya karɓi wannan kuɗi ya je ya juya ya sana'a ya jari, sai ki ga kuɗin ba su iso hannunsa ba. Ko kuma sun iso hannun nasa ba da adadin da aka faɗa ba, wani ya rage masa a hanya. So da haka shi kuma tunda ya ga an sai da ya biya kuɗi mai yawa kafin ya karɓa, wataƙila ma bashi ya ciyo ya je ya yi wannan abin, to in kuɗin suka shigo hannunsa sai ki ga sana'a ta ƙi. Amma ko ina duk al'umma tana son ta raya al'ummanta da arziki da kuɗi da kaza. To matsalar mu na talakawa shine wato rashin zuciya daga wasu. Wasu kam suna zuciya, suna iyayensu da ƙoƙarinsu. Sannan na biyu, jin haushin baka yi arziki ba, ka dinga jin haushin mai arziki, wannan ba koyarwa ce ta addini ba. Kawai duk inda kake zaka iya shiga aljanna, duk inda kake zaka iya samun yarda Allah, duk inda kake Allah zai iya yarda da kai, zai iya baka aljanna, zai iya, ba dole sai ka yi kuɗi irin mugayen kuɗin nan ba. Kana cikin rufin asirinka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya wayi gari yana cikin zaman lafiya a garinsa, yana lafiya a jikinsa, yana da abin da zai ci a ranar, to kamar Allah ya haɗa masa duniya da abin da ke cikinta. Ta wani da kake ganinsa da arzikin, in ka duba kuma rayuwarsa ta shi kaɗai, ya yake yin bacci, ya yake cin abinci, ya lafiyarsa take, ya tunaninsa yake, ya hutun ƙwaƙwalwarsa yake, sai ka gode wa Allah ma da bai saka a irin wannan yanayin ba. So wai kin ga wannan ta ɓangaren talakawa ya kamata mu fahimci wannan. To sai ta ɓangaren gwamnati. Gwamnati.
Ita me ya kamata ta yi? To amma kafin mu je gwamnatin, da yawa daga cikin saƙonnin da suka aiko mana tun a jiya a shafinmu na Facebook sun nuna cewa kamar yanzu wai rufe boda da aka yi na abinci. Malam, a mahangar addinin Musulunci ya kamata a datse boda a ce ƙasa ta ciyar da kanta kuma ba a samar da abin da 'yan ƙasar za su yi domin su ciyar da kansu ba?
Kin san matsalar da muka samu a kan rufe boda, mu mahangar mu ta addini daban, mahangar gwamnati daban, mahangar masana tattalin arziki irin na wanda ake karanta a jami'a daban. Mu a mahangar mu ta addinin Musulunci ba a rufe boda, sai dai a san me za a shigo da shi, me ba za a shigo da shi ba. Ko musamman ƙasa irin Najeriya wanda har yanzu ba mu da wadataccen arziki na noma da na kiwo da za mu iya ci da kanmu. Abin da muka ba da shawara, mu rena mu suke su ce ai mu malaman addini ne, ba mu san tattalin arziki ba.
Ko ba a karɓar shawarar
Yauwa, ko ba a karɓar shawarar mu sai a ce ai malam Qur'ani ya shina kawai da hadisi da fiqhu Da fatawa, don haka bai kamata ya yi magana akan tattalin arziki ba.
da fatawa.
To mu abin da muka ce game da boda, muka ce boda abu uku ake shigowa da shi daga wajen ƙasa zuwa ƙasa. Na biyu, akwai abin da ƙasa tana da irinsa kuma ya wadace ta. Me amfani a shigo da irinsa?
Babu.
Sannan na biyu, akwai abin da ƙasa take da kaso 30 tana son a shigo mata da 70. Kin ga wannan rage adadin za a yi don a dinga samun balance da na waje da na ƙasa.
A samu daidaito.
Yawwa, a samu daidaito. Sannan na uku, a mahangama akwai abin da ba za a shigo da shi ba saboda zai lalata, kamar makamai, kamar kayan maye, kamar kayayyakin gurɓatattu, Jabun kayayyaki da gurɓatattu da lalatattu.
Jabun kayayyaki.
Wannan mun yi ittifaki a rufe boda, a hana shigo da ƙwaya, a hana shigo da makamai, a hana shigo da gurɓatattun abinci, gurɓatattun magunguna, gurɓatattun abubuwan da sun yi expire a shigo da su. Wannan mu mun yi ittifaki a rufe wa iya wannan abun boda. Sannan wannan guda biyu kuma a buɗe musu boda. Abin da ba mu da shi kwata-kwata a ƙasa, wannan kuma zai mana amfani. Dole ne a buɗe boda a shigo da wannan abin. Dan in babu shi an azabtar da mutane. Sannan na biyu, akwai abin da muna da shi amma bai ishe mu ba. Kin ga bai ishe mu ba?
Saboda yawan mu da muke da shi.
Saboda yawan mu. Kuma sannan har yanzu tunaninmu ba wata duniya da ta ce ba a shigo mata da wani abu na waje ba, sai dai ta yi ƙoƙari ta inganta na ƙasan ya daidai da na waje. Ai dama ce akwai shinkafar waje, akwai shinkafar ƙasa, akwai taliyar waje, kowa ya je ya sayi gwargwadon ƙarfinsa. To idan ka rufe boda ka ce sai lalle sai an yi ƙoƙari an samar da abincin da zai wadatu. Eh, in kana da kayan aiki.
Kuma wanda zai ciyar da ƙasa.
Kin gane, wannan abu ne mai kyau idan an yi abu uku. Na farko shine gwamnati ta sa subsidy akan abin da talaka zai siya.
Masu shinkafan nan Yawwa.
A samu tallafi.
Sannan na biyu, masu shigo da kayayyakin da za su yi kamfaninnikan shinkafa, gwamnati ta tallafa musu. Sannan na uku, masu noman alkama, mutane su zama an ziga su sun koma noman shinkafar, kuma ana samun sauƙi da tallafin gwamnati akan aikin noman shinkafa, yadda in mutum ya noman shinkafa ba zai asara ba. Sannan ya zo sai to sai a wayi gari kai da kake sarrafa shinkafa a Najeriya, kamar yadda wani ya gaya min masanin shinkafar, ya ce sai ka zo ka ga ka haɗa buhun shinkafa ɗaya akan 14,000. Akan 14,000 zai fita da kamfaninka misali.
Amma kuma ya tafi 27,000.
A'a, eh, a misali a haka ka fito da shi.
Na'am.
Wanda zai je Thailand ya siyo shinkafa buhu ɗaya, ya biya mata duti ya sauke ta a Kwatano, ya biya mata duti ta shigo Najeriya, ya biya mata mota ta zo Kano, sai ta tashi a 6,000.
Me yasa na cikin gidan
Yawwa, to idan zaka rufe boda akan wani abin da kake so lalle a yi na ƙasa, to sai ka tanadi gonaki, ka tanadi kayan aiki, ka zuga manoma su noma wannan abin, ka zuga masu yawwa, na gidan yana da sauƙi kuma yana da yawa.
Ya zamana na gidan na da sauƙi. Sauƙi.
To shine shi ma ɗin ba za a ce a daina shigo da shi gaba ɗaya ba, sai a ce to mun iya noma shinkafa kaso 50, a shigo mana da 50. Wancan 50 ita za ta cike gurbin wannan 50 da ba mu iya cikewa ba. Ana matsawa ta gida ana rage na waje. Ana matsawa ta gida har a kai a ƙasa za mu iya noma kaso 90 cikin 100, sai ya zama kaso 10 ko za a iya shigo mana shi daga waje. Ba rana ɗaya kawai ake cewa an rufe boda an hana shigo da komai, mutane suna jin yunwa, ko kuma sun taho da dukiyarsu biliyoyin kuɗi yana bakin boda, a je a yi musu duti, a yi musu faɗa su shigo da abincin a siyar. Yanzu da yawa shinkafan nan ta lalace. Da yawa waɗanda suka taho da kayan nan suka aje a bakin boda, can ba zai koma ba, nan kuwa bai shigo ba. Kin ga wannan karya tattalin arzikin 'yan ƙasa ne, biliyoyi sun yi asara, sun karye, sun kasa riƙe iyalansu, talauci ya ƙaru sakamakon wannan ta ci barkatai da aka yi na rufe boda, wanda mu ba a girmama maganar mu ba saboda ana ga mu malaman addini. Na
Malam, kafin ka ƙarasa, wasu suna ganin cewa wato wannan zanga-zangar da aka yi a kwanakin baya ta rushe ƙarshen SARS da aka yi. Da yawa aka zo kuma daga ƙarshe ta rikiɗe ta koma ta rikici. A mahangar addinin Musulunci an ga ana ta fasa rumbuna saboda yunwa. Me za ka iya cewa akan haka?
To da farko dama mu ba mu gamsu da zanga-zanga ba. Mahanga ta addinin Musulunci babu zanga-zanga. Kuma wanda za su zanga-zanga nan dama sun ce su addini ne yasa suke zanga-zanga ba. Amma duk da haka mun taimaka wa gwamnati wajen wayar da kan mutane akan illar shiga zanga-zanga, musamman in ta juye ta koma ƙone-ƙone da kashe-kashe da fasa kantina da fasa asibiti, mahaukata a sake su tafi, da fasa kurkuku da fasa ofishin jakadanci da ƙone ofishin 'yan sanda. Muka ce wannan ruguza ƙasa ne. Duk bai kamata musulmi ya shiga irin wannan zanga-zanga ba. Ko muka ce lallai gwamnati ta saurari mutane idan suna da buƙata kafin su kai ga irin wannan yanayi. Domin wannan zanga-zangar da ita aka rushe gwamnati a Sudan akan tsadar biredi. Tsadar biredi fa, biredi ne kawai zaka je kasuwa aka sa tsada, aka ɗan sa haraji a kansa ya tsada. Sakamakon haka gwamnatin sai da ta faɗi, wacce ta shekara 30 ba ɗaya tana mulki.
Abin da bai kai ya kai taka kara ya karya ba.
Eh, haka nan akan talaucin nan ne fa aka rushe gwamnatin abin nan Tunisia. Akan wani yana tallan lemo a wheelbarrow.
A wheelbarrow.
Aka zo aka ƙwace abin, ya ji haushi ya rasa yadda zai zo ya ƙona kansa. Sakamakon haka sai da aka kifar da gwamnatin da ta yi shekara sama da nawa tana mulki. Akan wannan aka rushe gwamnatin Mursi, aka ce fetur ya yi tsada, burodi ya yi tsada, Mursi, har ta kai ga abin da ya faru.
Muhammad Morsi na Masar.
Akan irin wannan ne fa abin da ya faru a Libya, ya faru a Libya, har ta kai yanzu Libya ana sai da mutum.
Allah.
Akan irin wannan ne fa abin da ya faru a Syria, jibi halin da Syria ta shiga. Akan irin wannan ne fa ya faru a Yemen, jibi abin da Yemen yanzu an ce ƙananan yara da aka kashe ma Allah ne kawai san adadin su.
Na Bashar al-Assad.
Irin wannan fa shine faru a Iraki. Irin wannan duk maganan talauci ne da wahala da ba a duba buƙatun mutane, wani ya zo ya amfani da talaucin ya zuga mutane ya ba su makamai a juye. Sace-sacen mutane sun yawa, fashi da makami ya yawa, barna ta yi yawa, sata ta yi yawa, rashin mutane suna ta ji a rediyo wane ya ɗauki biliyan kaza ba a yi maka komai ba, wane ya saci biliyan kaza an sallame shi ko an ɗaure shi wata 3 ya fita ya tafi da kuɗinsa. Saboda haka har aiki ma yanzu matasa suka yi suka gama karatu, kowa ba son ya je aiki mai sauƙi, ya fi son ya samu ofishi inda zai dinga samun kuɗi mai yawa.
To kin ga wannan ta wannan ɓangaren ana cikin babban matsala. To shi yasa muka ce wannan sito da aka fasa na gwamnati, wanda suka fasa sito ba su kyauta ba, wanda suka ɓoye abincin ma ba su kyauta ba. Domin abincin da aka ware domin a raba wa talakawa, ka je ka sa shi a sito ka ɓoye, baka ba su ba har ya lalace ko ya wuce lokacin da aka sa. Kin ga wannan ba daidai ba ne.
Tabbas.
So da haka wanda kuma suka je suka fasa sito, kin ga ba su kyauta ba. Tunda bai kamata ka je ka fasa abin da ba naka ba. Wanda kuma ya ɓoye fa, shi ma bai kyauta ba.
Bai kyauta ba.
To idan kowa ya rashin kyautawa, yawa, idan kowa ya rashin kyautawa, kai da ka ɓoye abincin baka kyauta ba, shi da ya fasa ya ɗiba bai kyauta ba.
Ko dan ko dan riba? Ko dan riba?
To ƙarshe me ya kamata a yi? Sai a yi maslaha a yafe wa kowa. Kai kaka sake ɓoyewa, ko? Kai kuma kaka sake fasawa. Shikenan. Inda ba ɓoye ba, kin ga da duk ba zai jawo waɗannan matsalar ba. Kuma da yawa an yi ta zagin ministan nan cewa an ba ta abinci ta raba ta siyar ta yi kaza, ashe ga inda abinci nan mutane gwamnoni da yawa sun ɓoye a jihohinsu, wasu sun ɓoye a local government ɗinsu, wasu ma sun kai kasuwa sun siyar. Akwai wanda ma kira ni yake min fatawa, an masa tallan tirela 3 na kayan abincin COVID-19 ya zo ya siya a canza buhun ya zuba a kantinsa ya siyar. Yace sai ya tambaye na ce wallahi in kai wannan ka ci wuta balbal, kuma alhakin jama'a sai ya hauka. Kuma arzikin da Allah ya maka baka da buƙatan a ɗauki abincin talaka a baka ka siya. To da haka ne masa fatawa na shaddada masa cewa kada ka kuskura ko kwabo kwabo za a siyan maka da abincin nan ka siya. Tunda an rubuta not for sale, kuma an rubuta COVID-19 abin relief wane ne, an rubuta wannan, kada ka kuskura ka siya.
Federal government.
To yanzu dan Allah yanzu a ba mutum abinci ka raba mutane suna lockdown, ka ce kakka fita, kar su fita kasuwa, kar su fita gona, kar su je makaranta, ba makaranta, ba gona, ba kasuwa, a baka abinci a rarraba musu a gidaje. Nan minista tana ta bagana ana ta la'antar ta cewa ta tura kaza kaza, ashe ta turo ɗin ga inda abubuwan nan suka maƙale.
To a gafarce mu malam, ta yi ruri.
Eh, a gafarce mu, eh, ta abin nan.
Malam, duk ka zayyano wannan a matsayin matsala da ake fuskanta, me mafita? A mahangar addinin musulunci me musulmi ya kamata ya yi a wannan lokaci?
To mafita To mafitar malamai sun ba da ita guda biyu. Wannan littafi da ke gani wani malami ya rubuta shi, wani profesa ne Fadlul Ilahi, babban lecturer ne a jami'ar Islamiyya ta Musulunci ta Madina. Ya rubuta littafin Mafatihur Rizqi fi Daw'il Kitab was Sunnah. Shi a mahangansa ya kawo wasu abubuwa guda 10 wanda ya kamata a ce musulmi zai yi domin fita daga wannan yanayi da ya samu kansa a ciki. Na farko ya ce istighfari da tuba. Domin ya daga cikin abubuwan da yake kawo talauci a ƙasa, ke kawo wahala, mu musulmi da muka yi imani da Allah mun san yana da alaƙa da laifuffuka. Fa qultu astaghfiru rabbakum, mai ha'inci ya daina, mai zamba ya daina, mai cin amana ya daina, mai ƙarya ya daina, mai sata ya daina, mai zamba ya daina, mai ha'inci, mai sata kuɗin gwamnati, mai ƙarya, duk wani abu, mai kidnapping, mai Boko Haram, duk wani wanda yawa, duk wanda ya san yana wani mummunan abu kawai ya watsar ya daina.
Duk ai tuba a koma ga Allah.
Mazina ne, luwaɗi, sata, tsafi, camfi, duk a daina kawai a tuba. Malam ya ga wannan shine mafita ta farko da Allah zai kalle mu da idon rahama. Sannan na biyu ce takawa. Abin da ake kira takawa shine in an sa ka kai, in an hana ka ka bari. In an baka ka gode, in an hana ka kai haƙuri, in an jarabce ka kai haƙuri, in ka yi laifi ka tuba. Na uku Malam ya ce dogaro ga Allah. Dogaro ga Allah baya hana in je kasuwa, in je gona, in tafi aiki, amma in dogara cewa wannan sababi ne, arziki Allah ke bayarwa. Kuma arziki shine abin da ka ci ka sha kai sutura, ba abin da ka tara a bankuna ko biliyoyin kuɗin da ka ajiye ba. Sannan Malam ya ce mafita ta uku shine mutum ya ma ɗauke kansa daga duniyar. Wato duniya ta zama a hannunka take ba a zuciyarka ba. Kin san ka sa zuciya, in ka sa duniya a zuciyarka ba za ta ishe ka ba. Manzo Allah ya ce da za a ba a cika maka duniyar nan da kuɗi sai ka nemi ƙari. Amma in ka batta a hannunka, dan abin da zaka ci ka sha kai sutura kai magani ka taimaka wani shi yafi damun ka, ba wanda zaka tara biliyoyi ba, to zaka samu kwanciyar hankali, shine at-tafarrugu lil ibada. Sannan na huɗu Malam ya ce in Allah ya maka arziki ka dinga yawan zuwa haji da umara, yana buɗe ƙofar arziki. Na biyar ya ce sada zumunta tana buɗe ƙofar arziki. Na shida ya ce ciyarwa, komai ƙanƙanta abin da ka samu kai ma ka taimaka wa wani, yana kawo arziki. Na takwas ya ce neman ilimi da kuma aiki da ilimin da kuma taimakawa masu neman ilimi. Sannan na tara Malam ya ce kyautatawa masu rauni. Idan ƙasa muna da tausayi, Gwamnati tana da tausayi, ni ina da tausayi, dukkan muna da tausayi. In na samu wani abu ba nawa ne ni kaɗai ba, nawa ne da na maƙotana, nawa ne da na almajirai.
In muka dawo zancen ka da kake cewa rarrabuwar kawunan nan. Eh, masu kuɗi sun tattare guri guda, talaka kuma sun tattare guda, amma aka janyo kowa a jiki aka cuɗanya.
To shine kuma ya ce muhajara fi sabilillah shine mutum duk abin da ka san Allah ya hana ka kaurace masa. Waɗannan shi malam yana ga waɗannan abubuwan guda 10 a wannan littafi, yayi sharhin kowanne ƙarƙashi na karanto unwan ɗin ne. Mafatihur rizqi fi daw'il kitabi was sunna, ƙofofin arziki a mahanga ta Alƙur'ani da sunna. Wannan profesa shi abin da ya wallafa kenan. Wasu kuma ne wani malamin kawai ci abu biyu ne. Mafita abu biyu ne.
Dame dame.
A daina sata, a daina cin rashawa. Daga sama har ƙasa.
A daina sata, a daina rashawa.
A daina cin a karɓar rashawa. Daga sama har ƙasa in aka yi haka an gyaru kawai. Duk abin da ba naka ba ka ɗauka.
Kar ka ɗauka.
Kuma duk aikin da kake ka a baka cin hanci kai ka karɓa. Shikenan an gyaru.
An gyaru. Kaga kamar yana nufin shi ina ga yana nufin manya-manyan.
Har ƙanana.
Eh, har ƙanana yake nufi?
Ai rashawa ba inda ba ta shiga.
Da ya ɗauki a cewa abu guda biyu. A daina rashawa, a daina sata. Kaga manya-manya. In ka zo aka yi breaking down ɗinsu ko aka karkasa su, aka karkasa su, ko akwai sata.
Yawwa, aka shigo ƙasa za ki ga ai har ƙasa akwai sata. Har ƙasa akwai rashawa. Alƙali ya karɓi rashawa, shari'a za ta yi kyau?
Za ta yi kyau.
Ɗan sanda ya karɓi rashawa, tafiya za ta yi kyau?
Ina.
Likita ya karɓi rashawa, lakcara a jami'a ya karɓi rashawa, ya ba ɗalibi makin da ba nasa ba.
Haka.
Kin ga ai komai ya lalace. An ba ɗan kwangila ya titi ya ba da rashawa, zai mai kyau? An ce mutum ya oda kayan aiki a zuba a ma'aikatu ya ba da rashawa, zai kawo mai kyau?
Ina.
Kin gani? Yanzu misali gidan rediyo za ku buɗe, suka ba wani kuɗi ya je sai aka ba shi rashawa, zai siyo mai kyau? Zai siyo mai kyau ba. Labarai za ki yi ki faɗi gaskiya sai aka baki rashawa. Malami ne ya kamata ya faɗi gaskiya sai aka ba shi rashawa. Sai ya canza fatawar don ya biya buƙatan wasu. Shi ma rashawa ne. Malami ma zai iya cin rashawa. Ɗan jarida, lauya, ɗan siyasa, kowa zai iya shiga rashawa. Sannan kuma kowa zai iya yin sata a level ɗinsa. Sata ba sai kuɗi ba, akwai sace tunani, akwai sace kuɗi, akwai sace kaza. To duk waɗannan sace-sacen idan kowa ya haƙura da rabon da Allah ya bashi, muka daina hanƙoron sai mun zama wasu, muka haƙura da abin da Allah ya ba mu, kuma aka daina rashawa saboda manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa mai karɓa da mai bayarwa, kuma rashawa kaɗai ita take lalata ƙasa. Kuma ai tunanin yaƙi da rashawan nan ta fuskoki guda biyu, ta fuskar addini da ta fuskar doka. Duk wanda aka same shi da rashawa a hukunta shi a karɓi kuɗin. Kuma da zai yi a cire immunity.
Kariya da ake ba manya masu riƙe madafun iko.
Kariya da ake Ta za ki ga shi immunity na ma na ɗan lokaci ne. Yanzu akwai gwamnan da yana sauka aka sa shi a kurkuku. In ga ba yi magata ba.
Ba yi ba.
Yana gwamna yayi ta tsiya, yayi ta tsiya, ashe tarawa ake, yana sauka sai ga shi a kurkuku shekara 10. Gwamnan Jos.
Tabbas.
Gani?
Janar Zango.
Waye to kin gani? Kin ga ashe ba gata ba ne tunda ba za a iya baka immunity na dindindin ba.
Tabbas.
Akwai ɗan lokaci za a baka, to kamata a ce an cire shi ma gaba ɗaya tunda baya da amfani. Da za a ce har alkiyama za ka tafi da immunity ɗinka, to sai a ce zai maka amfani. Amma tunda na shekara 4 ne, na shekara 8 ne, na ɗan lokaci ne, kuma ka tara laifuffuka da yawa, maimakon kana yin ɗaya ana gyara ma, kana bi ana gyara ma, sai da kai 80 sannan ka sauka a kai ka kotu ana cajin ka da laifuffuka 80.
Na ɗan lokaci
Kin ga immunity san bai dace da musulunci ko bai dace da tsarin ƙasa ba.
Masu kallon mu kai tsaye muna tattauna da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a kan hanyoyi da ƙalubalen da ake fuskanta da tsadar rayuwa da muka tsinci kanmu, wanda duk ya zayyano matsaloli da muke ciki wanda shi ya sabbaba wannan al'amari da muka shiga, a inda ya ba da mafita da cewa ya kamata mu koma ga Allah, mu yi istighfari da sauran wato mu tuba ga Allah, mu koma gare shi, domin Allah mai karɓar tuba ne, kuma Allah da Allah zai kawo waraka. Bari mu je ga ra'ayoyin masu kallon mu kai tsaye da suka aiko mana a shafinmu na Facebook. Akwai Anti Maman Nur ta aiko mana saƙo daga jihar Gombe, ta ce salam, ina wa malam fatan alheri. Malam, muna haƙuri da yadda muka tsinci kanmu a wannan rayuwa tare da mazajenmu. Menene addu'ar da zaka ba mu don mu samu sauƙin masifar da muke ciki?
Wallahi addu'a da haƙuri. Addu'a dama muna yin azkarus sabahi wal masa a ciki, Allahumma a'udhu bika minal kufri wal faqri. Sannan na biyu magana mai daɗi. In mutum bai samu kuɗi ba ya kamata ya samu magana mai daɗi.
Wanda ya kamata su dinga tausasa iyalansu, in babu ka bata haƙuri, kuma ɗan abin da ya samu ta yi haƙuri. Sannan kuma kada ki ɗauka dama rayuwa haka ne, yau an ci kaza, gobe za a ci zogale, gata za a ci rama, gata za a ci lamsir, haka za a yi ta haƙuri, wata ran a ci rogo. Rayuwa rogo ce da nama, samu ce da rashin samu, daɗi ne da rashin daɗi. So a yi haƙuri, a gaya juna magana mai kyau, kuma a dinga roƙon Allah ya fidda mu, sannan a tashi a yi aiki.
Musa Isa Murtala ya ce ina wa malam barka da warhaka. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, don Allah wanne jan hankali za ka yi wa mutanen da suke garkuwa da mutane a ƙasar nan akan kuma da gwamnati kan waɗanda suke aikata wannan bala'i da muke ciki?
To, shawara ta guda biyu ce. Na farko, wace doka aka tanadar wa 'yan garkuwa ne? Na ji an ce wanda ya yi fyaɗe a dandatse shi, wanda ya garkuwa fa, me aka ce za a yi masa?
Babu.
To, na ɗaya kenan.
Babu.
Sannan na biyu, wasu 'yan garkuwa suna zuwa su ce sun tuba. Wanda ya tuba a ɗauke shi aiki ya je ya kamo ragowar, tunda ya san da suke. Shawara ta, duk wanda ya zo ya ce yana garkuwa ya tuba, to a ɗauke shi aiki, a bashi uniform, ya shiga, a shiga daji da shi, ya nuna inda ragowar suke, a fito da su. Amma bai kamata mutum sai ya gama satarsa, ya gama zaluntar mutane, sai a ce an yafe masa, ya zo ya katon gida unguwarku ya zauna ba. Kamata a koma daji da shi tunda ya san.
Wasu gwamnatocin suna ba da shirin tayin afuwan nan ne domin su masu wannan aikata abubuwan su dinga miƙa wuya.
An yadda sun tuba, ai ragowar suna ciki. Su ba sun san dajin ba, sun san mutanen ba, sun san ƙabilar take ba, sun san lungu-lungu, to a sa su a gaba su nuna inda ragowar suke.
Baffa Ibrahim Gwale ce salam, don Allah ina da tambaya ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, me yasa wasu malaman a zamanin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan suke dinga yi wa gwamnati wa'azi na tunatarwa don a gyara, amma yanzu sun ce sun ja bakinsu, sun yi shiru, sun isa gaya wannan shugaba gaskiya akan abin da ke faruwa a halin yanzu?
Wallahi suna yi, duk malaman da na suna iya ƙoƙarin su. Suna iya ƙoƙarin su, suna faɗa, kuma ji ne ba a yi kawai. Amma dai na san malamai tabbas, ni da kaina an sha zama da ni da shugaban ƙasa da wasu malamai, kuma na ga sun gaya maka gaskiyar da iya abin da su faɗa kenan akan mumbari. Da aiki ne ba a yi. Don malami kuma kawai ka ƙyale shi, in ya faɗa ra'ayinsa ne fa, to wai ma shi malami biyan sa ake? Ba aikin gwamnati yake ba, fansho ba, To yanzu misali, tun da Malam Ja'far, Allah ya ji kansa, da Sheikh Albani suka faɗi gaskiya akan Boko Haram da gwamnati aka harbe su, wa ya kai buhun shinkafa ɗaya gidansu ya ce a taimaka wa iyalansu?
Aikin Allah yake.
Ko gwamnatin ko ɗaiɗaiku ko waye. Kowa yana iya yin abin da zai iya. An mutum ya ce ya daina ma ba shi da laifi. Tunda ya ji tsoron za a kashe shi, iyalansa su tozarta, ya ce ya yi shiru, me za ka yi masa? Wanda ya jarumtai ya yi, me aka yi masa? Me gwamnatin tarayya ta yi a kansu na binciken ma wanda suka kashe su da hukunta su?
Ali Abdullahi Tumaku ya ce muna yi wa Malam fatan alheri da ma'aikatan Freedom Radio. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, fatan ana maka fatan Allah ya gama lafiya, ya sa abin da za ka faɗa manya su ji su ɗauka. Kuma Allah ya sanya tsoron Allah a zukatan manyanmu.
Amin.
Kaga an da magana ka da kace Najeriya ba abin da ba mu da shi, wato shugabanni ne.
Sosai. Wallahi shugabanci, kuma shugabancin tun daga kan talakawa. Yanzu da an zo zaɓe mutane za su koma halin jiya. A ba su kuɗi su zaɓi wani. To wanda ka ba shi kuɗi ya zaɓa ai siya yayi, ba sai ya mai da kuɗinsa ba. Tunda business ne. Mu ce ba za mu zaɓi kowa ba sai wanda ya cancanta. Kuma a ba mutane wanda ba su da jam'iyya masu tsaya takara, a sha mamaki.
Kabiru Muhammad Kabiru
Ce limamin garin ku shine chairman ɗinku. Kaga tunda shi yake karanta Qur'ani ba sai ku riƙe shi ba, ce aka rafa kalla ina kuɗin mu.
Kabiru S Muhammad ya ce mini wa Malam fatan alheri, Malam da Allah ka ba mu addu'a da za mu samu sauƙin wannan halin da muke ciki.
Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan fa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahalan.
Malam ya faɗa addu'a guda biyu. Awwal Sha'ibu Amfani ya ce fatan alheri ga Malam ga tashar Freedom Radio. Malam, wannan matsaloli da muke ciki kamar mu muka jawo kanmu.
Tabbas akwai ta inda muka jawo kanmu. Tunda ba ma son a faɗa mana gaskiya sai dai a faɗi gaskiyar wani. Ko ya fi so a cicciki shugabanni, shi ba so a ciccike shi. Ba so a ce ya koma gona. Ba so ya ce a koma makaranta, ba a so ya ce ya karatu, ba a so ya ce ya ƙaramar sana'a. Ya fi so a yi ta cikin gwamnati. Kuma shi ma in ya je gurin haka zai zama.
Wani da ya aiko, Abubakar Khalid, ya ce Malam, menene hukuncin wanda burinsa kawai ya haɗa fitina? Don Allah malam a ja kunnen manya, ana ganin kamar wasu ne suke haɗa fitina, ake kwashe kayayyaki daga Zamfara, ake yin garkuwa da mutane, ana sace mutane.
Gaskiya haɗa fitina tana nan da yawa. Tun daga Ai ba zargi ba ne, da gaske ne akwai masu haɗa fitina don buƙatar su ta biya.
Zargi ya yi, malam.
Akwai wanda suke haɗa wane da wane faɗa, wasu malaman addini su haɗa malamai faɗa, wani miji da mata, wani ƙungiya da ƙungiya, wani kafa yaɗa labarai da kafa yaɗa labarai, wani ƙabila da ƙabila, wani masu addini da masu wani addini, wasu masu wani yanki da wani yanki, suna nan fitinannu, suna amfani da kafafen yaɗa labarai su kawo rashin zaman lafiya a Najeriya da ƙasa da al'umma baki ɗaya. Sai dai mu ta addu'a Allah ya ganar da su, wanda ba za su gane ba Allah ya mana maganin su.
Malam, ina maka fatan alheri, ina kallon ku sauraron ku kai tsaye daga birnin Tripoli na Libya. Ya ce me musulmi ya kamata ya yi don ya samu waraka? Ina ga ya aiko da tambayar kafin
Ya koma ga Allah. Bin Allah maganin wayo Allah.
Sannan akwai tambayar Abdullahi B. Alƙali, ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ina sauraron malam da tafsirinsa daga nan ƙaramar hukumar Yobe a jihar Yobe, daga Yusufari, ƙaramar hukumar Yusufari a jihar Yobe. Malam, me ya kamata musulmi ya yi domin ya samu sauƙi na wannan rayuwar?
Ya koma ga Allah.
Wato malam, ana cikin wani irin hali, an san da yawa daga cikin mutane suna cewa kuna yawan faɗakarwa akan cewa a koma ga Allah, a koma ga Allah. Wasu da yawa a wani wa'azi da na taɓa saurara na wani malami ya ce a cikin yanzu al'umma akwai wanda ma wai baya sa sallah, da kai batun taɓo su zakka, su yin waƙafi da ya kamata, su kamar yin foundation. To ya ce rashin sallah ma wata masifa ce da wasu yanzu ba sa yi, da tsafi da kai magana.
Wannan adina wata musifa ta ɗaiɗaiku ce. Wata musifa idan mutum bai ba shi kaɗai za ta shafa. Wata musifa idan mutum bai ba al'umma gaba ɗaya za ta shafa. Abin da yasa aka fi damuwa da shugabanni su zama akan gaskiya, su zama masu adalci, su zama masu basira, su zama masu tausayi, saboda nauyin dukiya da tsaro a hannunsu yake. Amma akwai abubuwan da ɗaiɗaiku suke waɗannan sai an yi doka. Shi mutum talaka so yake a hana shi ko a sa shi. Dan kai tai masa wa'azi bari kaza bari kaza, kaɗan ne za su ji cewa Allah ya hana su hannu. Amma suka ji akwai doka mai tsanani kuma tana hukunci akan kowa. Ita doka babban musifar ta shine ta dinga raba mutane da mutane. Wani a hukunta shi, wani a ƙyale shi, wani ya sha, wani bai sha ba. So wannan sai ya sa dokar ta taɓarɓare. Idan doka tana aiki akan kowa, sannan kuma kowa ana lura da yadda yake zirga-zirga, ba wasu kaɗai ake lura da su ana ƙyale wasu ba. To wannan shi yake kawo doka ta taɓarɓare, kuma shi ke jawo rashin zaman lafiya, shi ke kawo a cika zukatan mutane da haushi da fushi har ya zama kowa yana nema kansa mafita ta hanyar da bata dace.
Bukar Abdullahi Gera ya ce ina tambaya malam, menene hukuncin wanda ya mutu a yayin da ake bakin zanga-zanga?
Sai a tambaye shi a lahira abin da ya kai shi.
Wajen?
Kowa niyya ce za ta fitar da shi. Abin da ya je yi zai fitar da shi. In sata ya je kaga zai ga Allah cewa sata ya je aka kashe shi. Idan neman haƙƙinsa ya je zai ga Allah. Idan zuwa ya cuci wani saboda zanga-zanga ko akwai dalilin da ya sa ya shige ta. Kun ga ba za a faɗi
Lawal Adam Umar ya ce assalam, ina muku fatan alheri, ina sauraron ku kai tsaye da kallon ku daga nan birnin New York na ƙasar Amurka. Allah ya mayar da malam lafiya, Allah ya ba mu dawwammamiyar zaman lafiya.
To mun gode New York.
Sai kuma Bello Abdulkadir Bello ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, shin wani kira malam zai yi ga matasa da su daina shiga cikin irin mummunan wannan hali?
Wallahi matasa sai ɓangare guda huɗu sun shiga ciki. Iyaye su shigo, malamai su shigo, gwamnati ta shigo, 'yan kasuwa su shigo. A dinga shirya bita, a dinga ba da sana'o'i, a dinga wayar da kai, kuma 'yan jarida sai kun shigo. A yi ta program yadda aka yi ta yaƙi da fyaɗe ɗin nan, haka ya kamata a yi yaƙi da irin waɗannan halaye. Sannan a dinga shirya samina. Misali gidan Freedom, ku ce duk wata 6 kuna neman matasa mutum 1000 wanda ba su da aikin yi suke shaye-shaye, kuma ku nemi a tallafa mutum 1000 nan, a shirya bita, a gayyato malamai, a ce duk wata, duk shekara Freedom za ta yaye mutum 4,000. Duk wata 3, kina ji Hassana?
Ina jin ka.
Ku shirya a Freedom cewa ina yara masu shaye-shaye da suke son su daina, kuna son mutum 1000 su zo su yi rijista a Freedom. Sannan kuna son mutum 10,000 wanda kowa zai ba da 1,000, a tallafa matasan nan da jari na 10,000 10,000 bayan Freedom ta yi musu course an yaye su.
Za a amsa.
Sosai a guje za su amsa, masu ba da 1,000 za su ba da.
Matasan za su amsa. Mu ni ma ina cikin wanda zan amsa in kawo na gudunmuwar.
Tabbas malam.
To muna da yawa, ko mu ma za mu gaya mutane. To yanzu a ce kuna wannan, a ce kuma wata ma'aikata, ku ba gwamnati ba ne, jama'a za su fi aminta da ku su kawo kuɗin, ko matasa za su fi aminta da ku su so. Kuma za ku yayata wa duniya cewa Freedom ta fito da daba, kashe daba da shaye-shaye, don haka za ta dinga wa matasa 1,000 course duk wata 3, so za a yi so huɗu a shekara. In aka zo kuma 4,000 nan za a haɗa su a ƙarshen shekara a yi wani taro, a ce duk wanda suka amfana a tsawon shekaran nan na mutum 4,000 nan, za a yi babban taro a ƙaddamar da su cewa wannan ba sa hannun gwamnati.
Babban taro. Babban taro.
Freedom Radio ne da al'umman jiha da na ƙasa suka haɗu da kamfaninnika. In aka kira duk kowa zai zo a haɗu a yi wannan. To kin ga mun fara yin wani abu na rage An ɗora ɗan ba.
An ɗora ɗan ba.
Sai ki ga wani ma ya kama. Sai abin kamar yayi ne. Sai ki ga can gidan rediyo ya kama, can gidan talabijin ya kama, can waye ya kama. Sai ki ga ana yi ana rarrage.
Dama mu ake kwaikwayo.
To shine.
To in ji Hassan Saminu ya ce insha Allahu za mu miƙa wannan wato shawara da ka baiwa hukumomin tashar Freedom Radio insha Allahu rabbi Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Hassan Saminu ya ce dan Allah Malam Aminu Daurawa ka taya jama'ar Zamfara addu'a domin a samu zaman lafiya.
Duk sanda na yi huɗubar Juma'a nakan sa Zamfara, in sa Maiduguri, in sa Yobe da sauran yankunanmu da suke cikin tashin hankali a cikin addu'a, ko ba za mu daina ba ko da an samu zaman lafiya. Muna addu'an duk inda ake tashin hankali na fashi ko na sata ko na satan mutane ko garkuwa da mutane ko kaiwa manoma da makiyaya hari, muna fatan Allah ya shiga lamarinmu ya watsar da wani al'amari ya kuma kawo mana ƙarshensa.
Ga wani masoyinka daga ƙasar Faransa ya ce ina yi wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa fatan alheri, Allah mai da kai lafiya, ina kallon ku kai tsaye daga nan ƙasar Faransa.
To mun gode.
Sannan sai Abdullahi B Alƙali ya ce malam, mutum ne ya kasance yakan aikata kuskure kullum amma sai dai ya ƙi ya daina kuma yana nadamar abin da ya aikatawa. Shin meye mafita malam? Duk da dai wannan
In ya yi nadama ya bar gurin da ake aikata laifin, ya canza abokai.
Waye tabbata tabbatan nasuha
Yawwa, tawbatan nasuha, ka bar inda kake laifin.
Haka.
Tayewa abokai ne ko ƴan uwa ko unguwa ko gari, bayan ka tuba ka tashi daga inda ake abin ka koma inda ba a yi.
Ga saƙonni na shigo mana, aƙalla mun samu saƙonni da suka aiko aka aiko mana a shafinmu na Facebook fiye da wato 500. Sannan muna da waɗanda kuma sun kai sa sun buɗe ma shafin fiye da mutane 11,000 a daidai wannan lokaci da muke tare da kai tsaye, kuma ga lokaci na daɗa hararan mu, saura minti 2 kacal. Malam, me za ka rufe mana da shi?
To kirana shine mu ji tsoron Allah gabaki ɗayanmu, da shugabanni da wanda ake shugabanta da malamai da ɗalibai, duka mu ji tsoron Allah. Sannan abu na biyu, ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya samu sana'a da aikin yi wanda zai nemi mafita a kai. Sannan ya kamata na uku kowa ya duba laifin da yake da kurakuran da yake tsakaninsa da Allah, ko yana cutar mutane ko yana ɓatawa da Allah, domin ɓatawa da mutum biyu ne shine matsala, ka ɓata da Allah, ka ɓata da mutane. Can Allah baka yi abin da ya ce ba, nan mutane baka yi musu abin da ya ce ba, to fushin zai yawa, ga fushin Allah ga fushin mutane. Saboda haka kowa ya duba ya ga me yake yi tsakaninsa da Allah wanda laifi ne, me yake tsakaninsa da wanda laifi ne. Sannan na uku, ya kamata kowa ya tashi ya ga ya yi tunani da me shi da mara shi, ya za mu yi mu tallafa wa kanmu wajen ba da sana'a da aikin yi. Sannan gwamnati ya za ta yi ta sauƙaƙa wa waɗanda suke ba mutane aikin yi. Duk wanda ya zo ya buɗe kamfani a garinka ko ya buɗe makaranta ko ya buɗe asibiti, zai ɗauki ma'aikata. Gwamnati za ta samu haraji. Ya kamata a dinga sassautawa waɗanda suke zuwa da jari, suke zuwa da abubuwan da za su raya al'umma, kuma duk wanda ya ba da shawara a karɓa kawai, in an ga za ta yi aiki a yi aiki da ita.
Lokaci na da tafiya, amma Kamal Kabir ya ce malam, ina jawo hankalin da Allah ka yi wa mutane nasiha akan riƙe amana, idan aka saka su akan dukiya shi ke kawowa suke cinye dukiya ya kawo kuma zaman banza. Ina sauraron ku kai tsaye daga nan Malaysia, dan Allah kuma a karanta min saƙo na shi yasa ma ne saboda
Gaskiya akwai cin amanan nan ta yi yawa. Kuma Annabi sai yake cewa babu imani ga wanda ba shi da amana, babu amana ga wanda ba shi da imani. Saboda haka imaninmu yana da alaƙa da amanarmu. Kowa ya duba ya ga ya ci amana tsakanin ɗaiɗaiku da ma'aikata tun daga sama har ƙasa, kowa akwai amana. Shugabanni amana ne, malamai amana ne, sarakuna amana ne, ma'aikata amana ne, 'yan siyasa amana ne, kasuwa amana ce. Kullum 'yan kasuwan nan suna mana kuka. Hajiya Hassana, kan cewa sai ka jawo mutum Ka ɗora shi a kanti ku dinga business, a ƙarshe sai cuce ka.
Cin amana. Ita ce babbar cin amana.
Cin amana. To shine musifar, Allah ya tsare mu.
To shi ma gani masoyinka a gurguje, ya kamata mu ɗauki saƙonsa. Yana sauraron mu, ya ce daga China. Saƙon kuma ya daɗa ɗan ƙasa. Sunan shi, na'am, sunan shi Sabitu Habibu. Ya ce ina sauraron ku kai tsaye daga China. Malam, wace addu'a za ka ba mu samu sauƙi?
Ai shine dai ka nemi azkarus sabahi wal masa wanda annabi yake a ciki akwai alamun a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri la ilaha illa anta. Annabi sallallahu alaihi yana yin wannan kafa uku da safe, yana uku da yamma. Wato ita addu'a sai aiki ya bi ta. Mai addu'a ne mai aiki.
Haka.
Ka dage kai aiki kuma ka zama kana da tunani mai kyau.
Haka.
Kana yin addu'a kana aiki. Allah ya fi son ai addu'a ya aiki. So mu aiki, mu gyara tunaninmu, kuma kowa ya zama yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alherin mutane wanda yake amfanan mutane. Kuma ya ce aikin da Allah ya fi so ka yaye wa wani bakin ciki ko damuwa. To ka tashi da niyyar duk damar da na samu na ga wani yana cikin bakin ciki ko damuwa zan yaye masa. Akwai wani abu da zan gaya miki ɗan ƙanƙani wanda wani yaro ya yi, ko shiryawa aka yi ko kuma kilif ne, babansa ya shiga kanti ya siyo masa takalmi da safa da kaya. To da suka zo suka yi fakin a bakin wani guri, sai ya sauka zai siyo musu burodi. Sai yaron ya hango wani yaro a rana ya kasa taka rana saboda ƙafarsa ba takalmi. Sai yaron ya buɗe ƙofa ya fita, ya je ya sa ma wannan yaron takalmin, ya sa masa safar, ya ɗauko wannan kayan da aka siyo masa sababbi ya sa ma wannan yaron.
Masha Masha Allah.
Sai uban ya taho da gudu zai ma yaron faɗa.
Hasbunallah.
Sai yaron ya ga yana dariya, shi ma wancan suna dariya. Sai shi baban ya ji kunya abin da ɗansa ya yi. Sai shi ma abin sai ya burge shi.
Sosai kuwa.
Sai kawai kama hannun wancan yaron suka gaisa.
Borin kunya.
To kin ga yaro ɗan ƙanƙani har ya san zuciyar da wani yana da takalmi shi ba shi da shi, bari ya bashi ya sa. To irin waɗannan zuciyar muke so mu cika Najeriya da ita.
Haka ne. Don Allah Malam Freedom Radio ku duba a sati na gaba ku sa malam da Allah ya mana magana akan waɗanda suke yin bajinta ba tare da ba don Allah ba, daga Suleiman Salisu.
Da ba duk sati nake zuwa ba.
To yana jin ko tambaya mu wani ilimi yake magana. Wannan fa wani wato shiri ne na musamman da Allah ya sa muka yi babban kamu.
Bajinta ba don Allah ba.
Muka Allah ya sa malam ya amsa gayyatar mu, muka ce bari a samu a duba a yi.
Gaskiya.
Dole mu gintse cikin shirin ga Abdulrahman Hamisu na Madina ɗaga min hannu a madadin abokan aiki da suka dafa wannan shirin yadda kuka ji shi, Abdulrahman Ado Baba da Abdulrashid Awwal da kuma wato a dukkanin wanda suke sashin labarai na Freedom Radio da sashin wato kafafen sada zumunta na Freedom Radio da suka tallafa wannan shirin, a madadin Sahalewar Nasir Salisu Zango da Madugu Uban Tafiya 'yan ɗakan Kano wato Abbas Alhatu ne ya sana Salisu Abubakar nake ce muku mu yi ni lafiya. Insha Allah inda akwai lokaci malam zaka amsa gayyatar mu. In Allah ya yarda inda akwai za mu duba domin ga saƙonni na shigowa rututu, ga kuma lokaci ya riga ya abin nan.
Insha Allah, insha Allah rabbul alamin.
Masha Allah.